Yanzu wayanda ake ba su aikin ba masu yin aikin ba ne.
Haka ne.
Saboda duk ayyukan za ka je ka samu ma'aikatar da ake ɗaukan ma'aikatan ake ba su, inda dan maganar cancanta ne, ba wai lallai sun cancanta ba ne.
Shi yasa ma ba.
Karatun da zaka samu an mutum ya yi shi tsakaninsa da Allah. Yanzu mu kaddara likita, kullum na ba da misali da likita. Ai shi dan mai kuɗi bai cikin likita ba.
Haka ne.
Saboda aiki ne na ɗan talaka. Dan akwai wahala, kuma bayan an gama karatun ma akwai wahalar.
Eh, ƙwarai.
Aiki ne da ba barci ba hutu. Ba to saboda haka idan ka ce kuma za ka bar kullum kawai shi dan talakan nan in ya karatu kuma sai bature sai shi koma ƙasarsa.
Eh, ƙwarai ko.
Kaga akwai matsala. Shi yasa zaka je yawancin asibitocinmu na karkara wallahi babu likitoci. Ba yawancin jihohi zaka je ka samu babban asibiti ana kiransa general hospital, sai ka samu likita ƙwaya ɗaya ne, ba speciality.
Na jiha.
Ba saboda wani jihar ba ta goye bayan yan karatu ba, an yi karatun amma kowa yana gudu saboda zai samu inda zai samu abin da zai rayuwarsa dan inganta.
To kuma wai an kasa gane wannan matsalar ne aka kasa warware ko?
An san da ita Wallahi an san da ita. Kawai ƙasa ce, rayuwa ne, muna zaune ne tamkar dabbobi. Kai yadda Allah yake kwatanta cewa ma wai akwai wanda Allah ya sa musu, ya saka musu zukatu, ya saka musu idanu, ya saka musu kunnuwa, amma kullum ba sa amfani da wa'innan gabobi da Allah ya musu.
Summun bukumun umuyun.
Allah yake cewa innal ladzina kadzabu bi ayatina fasabaru ka yake cewa dai innal ladzina wanda yake cewa dai lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum ayunun la yusbiruna biha wa lahum azanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal humul azal. Allah yake cewa yana akwai daga cikin yanki na wasu mutane wanda yake kwata-kwata ba su amfani da kwakwalensu. Shine Allah ya ce ya sanya musu zuciya ba sa tunanin alheri da ita, ya sanya musu idanu ba su ganin basira da shi, ya sa musu kunne ba sa amfani da kunnen su nan wajen jin gaskiya su yi aiki da gaskiya. To haka 'yan Najeriya suke galibin shugabanni. Za ka je ka samu rayuwarsu kawai su a'a daga su sai iyalansu, kamar kashi za su dawo a cikin duniya. Wani ya fara ɗiban dukiya na ajiyewa yadda ka san cewa yadda ka san gara ta ɗiba ta jibge saboda tunanin me zai faru nan gobe. Kuma har ɗan tsawon rayuwar nan ma ta shekara 60, 70, 80 an ƙure kenan. Amma duk da haka je ka samu wani ya tara dukiyar da shekara inda shekara 500 ana ci ta nan gurinsa ba ta kare ba.
Haka ne.
Kuma ga ayyukan nan yanzu galibin mutanen mu, maimakon a ce yau idan ka ɗebi dukiyar al'umma, dan ba ƙasar da ake mata sata ko kuma ake zaluntanta irin ta Najeriya.
Kamar nan.
Yanzu mu kaddara duk wanda akwai wanda ya fito a fili yake mana bayani yake ce idan zaka nemi gwamna akalla ka tanadi naira biliyan 10.
Mm?